Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani, ci gaba da tutorials kan abin da ya danganci forex trading a wannan YouTube channel tamu. Alal hakika dan ɗauki lokaci kafin mu zo mu ainihin wato tutorials kan abin da ya danganci wato ita ainihin wato wannan channel ɗin tamu. So tutorials ɗin da yanzu zamu gabatar a kan shine wato inda mutane za su yi amfani da wato Trading View. Trading View tools ne da yake ba wa mutane dama su ringa performing technical analysis ɗin nan. Abu ne mai matuƙar muhimmanci ya kamata ku fahimta dangane da technical analysis. Abu na farko shine ita technical analysis tana da matuƙar amfani, tana da kusan at least 70% zuwa 80% na wato market movement. Zai zama na cewa kana da at least kusan 70% na wato assurance na yanayin da za ka yi providing analysis ɗinka. So abin da ya sa kuka ji na ce kusan 70 to 80% shine ita technical analysis tana da matuƙar influence a market, tana da matuƙar amfani a duk lokacin da kuke providing ɗin. Duk wanda ya zama da cewa ya iya technical analysis, za ku ga cewa winning rate ɗin shi kusan 70% yana samun abin da yake so. So if you combine it, idan kai combine ɗin shi da fundamental analysis, you get the rest 30% ɗinka na wato trading. So out of this 30%, ka haɗa 100% na wato trading ɗinka, your winning rate should be 90%. Kun gane? Zai zama da cewa winning rate ɗinka is 90%, only 10% kake faɗuwa a yanayin da kake yin trading ɗinka. So now akwai mutane da dama waɗanda sun yi min bayani akan ta yaya zan gabatar da tutorials kan yaya za su ringa yin technical wato analysis ɗin nan, wanda na ga is very important, abu ne mai matuƙar daɗi in zo in nuna muku yadda za ku yi wannan abu. Duk da cewa is part of abubuwan da ya kamata a ce na koyar da su a VIP nawa, but still YouTube ma ban bata a baya ba, muna ƙoƙarin mu ga cewa mutane sun iya wannan abu a takaici. So abin da nake so yanzu ku yi shine ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda za mu rinka ba da daily ideas da nake so mu ringa yi a wato wannan YouTube channel tamu. Daily ideas akan wani pair za mu yi trading yau, sannan kuma me yasa za mu shige ta based on technical analysis. Za mu yi wannan abin, za mu rinka providing din shi ever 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 days da muka samu good formation na wato kasuwa, wanda tare da ku ga waɗanda suke samun free signal za su yi joining wannan trade ɗin nawa, wato daily ideas akan a pair za mu ɗauko, either Euro USD, XAU USD ko kuma dai BTC USD ma da Bitcoin da duk sauransu. Duk za mu zo mu bayani akan yadda za ku iya wato wannan analysis ɗin nan, sannan kuma me dalilin ne sai za mu shiga. So insha Allah I'm 100% sure assurance din cewa za mu fara yin wannan abun daily ideas ɗin nan, wanda zan fara yin shi a nan office ɗina, wanda zan rinka sassa shi kuna gani akan pair. Yau za mu yi analysis akan Euro USD, gobe za mu yi akan GBP JPY da duk wani abu da stock market, everything duk za mu yi akan komai da komai, domin ya zama da cewa kuma kuna ƙara fahimta kuma kuna sanin me dalilin da ya sa muke shiga kasuwa. So abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda is very important na koya muku wannan abu, musamman waɗanda suke bibiye da ni a kodayaushe a wannan YouTube channel tamu. So yanzu zan nuna muku amfanin Trading View da me yasa kuma mutane su yi amfani da shi. Da farko, idan ka zo ka rubuta Trading View, ko da kana using Google ne ko kana using Microsoft ne, da yake wannan kwamfuta na ne na using Microsoft saboda browser ɗin da nake using nashi, so na using. So zan shiga cikin chart, wannan chart ɗin zan zo buɗe shi kamar haka. Idan ka zo ka danna wajen chart, za ka buɗe shi kamar haka, zai zo ya buɗe ma shi kamar yadda kuke gani a haka. I think an yi upgrading zuwa 5G ma. I think I have to buy that router. So now kun gani, da yake ni mutum ne ma abocin ko da yaushe is trading gold, zai ga cewa is unnamed. Wannan sabon account wanda na buɗe is unnamed, ban yi name din shi ba da sauransu. So idan ka buɗe shi, Duk lokacin da ka buɗe Trading View, zai nuna nan cursor ɗin sunanka ne. Kun ga Abdul Sa'ad FX. So wannan, this is free version. Akwai wato version na kuɗi wanda mutum zai iya amfani da shi, ya siye shi ya amfani da shi. So a nan idan ku zo ka danna nan wajajen, zai buɗe muku wato waɗansu abubuwa da kuke gani da za ku iya raba raban chart ɗin da shi. Kun ga, amma sai wanda yake is professional. Za ka yi ka raba windows ɗinka guda biyu na chart ɗin Trading View, kowanne ka ringa kallon shi, ka ringa ganin information da tafiyar kasuwa. So yawancin professional suna da big screen da suke amfani da shi. Za ku ga part 1, part 2, part 3, suna raba chart ɗin, kuma kowanne suna sa shi. Waɗanda suke day traders kenan, su suna yin sa chart ɗin da yawa. Idan suka sa chart ɗin nan da yawa, shine zai ba su dama suna kallon both sides na wato trading ɗin gabaki ɗaya. So wannan is under professional current plan na ina kan basic ne. Idan ka zo kan pro, za ka samu access da wannan pro plus kuma premium, wanda premium ɗin ne yawancin masu ɗaukan shi su ne brokers. So now akwai auto replay. Wannan replay ɗin, idan kana kan premium, za ku ga cewa yana baka, yana ma backtesting ɗin strategy ɗin da kake using ne, me yasa ka shiga entry kaza. Akwai kuma yanayin sound da sauransu. Ina fata an fahimta. So now nan kuma watch list ne akan abubuwan da duk kaga dama za ka rinka kawo su nan, ka ringa duk wa'inda kaga da kake yawan trading, za ka yi ka rinka kakkawo su ainihin wato wajajen nan. Kun gani, wannan shine abin da muke kira da ainihin wato watch list. So in ka zo kuma za ka yi ka ɗan yi adjusting ɗin shi kamar yadda kuke gani na yi a haka. Ko gani, duk wanda ka ga dama in ka zo ka sa shi a nan, zai zama ma a watch list ne. In kana so ka ɗauko su, za ka iya kai creating new watch list. So amma kuma sai under wanda yake professional. Ka yi subscribing, ka sa ATM card ɗinka. Suna da wanda ake ɗaukan $14, but now ka kamar suna cikin wato discount na Black Friday, wanda ya so ma zai iya yi. So now wannan shine gold. A nan duk zaka zo kai searching. Kun ga akwai wato akwai abin da ya kamata ku sani, which is very important a nan wajajen. Akwai cryptos, akwai indices, akwai bonds, akwai economy, akwai kuma forex, akwai kuma futures, akwai kuma stocks. So dukkan waɗannan abubuwa za mu yi bayani dalla-dalla, musamman ma da yake ni Bahaushe ne, so mutane za su ji daɗin wannan bayani inda zan musu, which is very important akan Trading View, wanda wannan ne karo na farko da kake so ka samu bayani akan Trading View, I think kana the right place da ya kamata a ce ka fahimci menene Trading View ɗin nan. So abu na farko da zaka fara dubawa nan shine in ka zo kan stocks, in ne bari ya refresh ku gani, duk abin da zai bamu a nan wajajen is based on stocks. Kun gane? Y2HP, kun ga often da sauransu. So in ya zama da cewa you have kun gani, wane irin stock kake so, na America ne? Kun ga idan ka sa ɗin za ga kun gan su gashi na haka, show more. Kun ga stocks, idan ka zo ka sa su, duk wanda yake kan wani kalan stocks ne a cikin su America ɗin akwai, bari ku gansu, akwai na dala, akwai su, ga su nan duk stocks ne waɗannan. Belgium, Britain, ga su Nasdaq, NYSE, ACA, OTD, waɗannan duk su ne stocks. So I think premium services suke da waɗannan abu, za su iya ga ganin shi gaba ki ɗaya. Akwai Barrier, kun ga wannan Sweden. Kowace ƙasa tana da stocks ɗinta. If za mu iya zuwa mu je mu nemo na wato Nigeria, kun ga da yake ina kan Italy ne, bai nuna mun su ba, sai ya samu. I think inda za a ce, I think kun ga United Arab Emirates, Qatar suna da QSE, suna da kuma economy. Saudi Arabia suna da Tadawul da economy. South Africa da Nigeria muna da NSCE da kuma economy. Nigerian SEC ne ina tunanin wannan, ko wannan ga Nigerian SEC ne wanda ake amfani da shi na shine na wato na economic NSCE ɗin nan. I think Nigerian SEC ne da sauransu. Da United Arab Emirates, Dubai suna da ADX, DFM da kuma economy ɗinsu da duk sauransu. So now akwai kuma futures. Futures ɗin nan ma is very very important. Mun fi amfani da America, let's move it like this. Sannan kuma akwai na forex, symbol in forex, akwai na cryptos. Cryptos su ma ga sunan, symbol not found in crypto on USA, not much da sauransu. So now a nan idan ma mutum ya so zai iya sa all sources. Kun gane? Indices, kun ga in ka zo nan stocks, in ka zo futures, a futures su ne ake da gold da sauransu. Kun ga wannan a futures ɗin akwai XRP, USDT shine Kraken Exchanger, wannan OKX ne, wannan Beast, wannan Kraken. To a nan yana nuna muku da cewa kamfanonuka ne masu wannan. Kun ga cewa ba a sa Binance a cikin nan wajajen ba. Akwai Kraken, akwai OKX, akwai BST.
So waɗannan kamfanoni ne su ma ɗin masu zaman kansu waɗanda suke kamar like Binance, waɗanda suke yin crypto da sauransu. So akwai XRP, suna under futures ne waɗanda ake yin trading ɗinsu. Binance dai ba su shigo cikin nan wajajen ba. So now akwai forex. Forex kusan ita ce ma the main abin da mu muka fi amfani da shi. Sannan akwai cryptos. Akwai cryptos nan, akwai su XAU USDT long, akwai XAU USD short, akwai da duk sauransu. Akwai indices. A cikin indices ɗin nan za ku ga cewa kamfanin daga akwai bonds. Bonds shine irin su wato manya-manyan abubuwa waɗanda suke driving na market da duk sauransu. Akwai kuma economy din itself gabaki ɗaya. So now dukkan waɗannan abubuwa su ne suka ta'allaka aka sanya su a cikin Trading View. Kowane broker idan zai yi abubuwan shi yana janyo Trading View, MetaTrader 4 kuma ya providing services ɗinta akan shi. So now duk wanda ya fahimci wannan abun, I think he is now fully understand what Trading View is all about. Sannan kuma shi Trading View amfanin shi, zaka iya kai analysis sosai da sosai fiye da yadda ba kwa zato a cikin Trading View. Idan kuma ka zo muka buɗe shi kamar haka, za ku gani akwai yanayin wanda kake so ka rinka ɗauka, akwai su Eightcap, akwai wannan, duk wanda ka ɗauka, currency.com, connect, za ka kai connecting ɗin kowane kalan broker kake using da shi. Choose your broker and log into your broker account. You can find information on ratings available on the broker page. Kun gani, akwai paper trading, akwai Bings, akwai Skilling, akwai Eightcap market, akwai Easy Market da duk sauransu, duk suna na. Akwai FXCM. Idan kai connecting da broker ɗinka, abin zai fi ma is more easier, kamar like you have the access da za ka yi trading kamar premium da sauransu. So wannan ma is very important da ya kamata mutane su yi amfani da shi wajen connecting na wato ainihin broker ɗinsu. If you connect your account with broker, shi ma ɗin zai baka direct fully access da za ka yi kai trading, kai making entry, kai making exit point. Ina fata an fahimta. So connecting with, akwai Pepperstone da sauransu. So Trading View na ƙara sawa mutane su gane cewa da broker da suke amfani da shi is reliable, is a regulated broker wanda kowa kuma zai iya amfani da shi. Na fata an fahimta. So now idan ka yi connecting, no broker, open account. In ka ce no broker, za ka gan shi, ga sauransu, ga sauransu. Za ma recommending wani karin account kake so ka buɗe da wani company kake so ka buɗe, duk ga su nan. Ina fata an fahimta. So waɗannan su ne abubuwan da muke kira da na ainihin wato broker a kan wato waɗannan abubuwa. So now idan ka zama da cewa ka gama waɗannan abubuwa, ka iya su kuma ka fahimce su, kuma kamar yadda na muku tutorial kun fahimce su, za mu zo kan chart ne again. Wato nan za ka zo ka buɗe, za mu zo mu sa slash chart nan, sai mu danna shi kamar haka. So now ina so ya mu dawo da mu bayani akan wato ainihin wato chart ɗinmu na ainihin wato Trading View ɗin nan. Ina so in dawo da shi baya domin ku gani, ku ga yanayin da nake shiga abubuwa. Trading View, I think kamar yana technical error na network, still no problem. Na ƙara shiga ta nan. Yes, mun riga mun shigo wato Trading View, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine Trading View, amma yanayin setup ɗin shi bari na mai da shi domin ku fahimta sosai da sosai. Kuma kamar yadda yake a haka, in ka zo ka danna nan, zai buɗe ma iya chart ɗin ne kaɗai. Bari ku gani. Kun gani, ya buɗe mana iya chart ɗin nan, so we don't need it. Muna so ya zama na middle. In ka zo nan, akwai abubuwa da duk za ka iya kasa su a favorite. Akwai arrow, za mu fito da arrow. Kun gani, nan zai rinka zuwa nan wajajen. Akwai kuma wato ainihin wato eraser, in kana so ita ma za ta iya fitowa nan wajajen, but I don't need it. Akwai brush, shi ma zan taho da shi nan. Akwai su rectangle, akwai su ellipse, duk zan kawo su nan da sauransu. Duk waɗannan abubuwan ku rirriƙe su, za ku yi amfani da su. Highlighter ɗin nan da sauransu, duk akwai dai abubuwa dai da dama waɗanda mutum zai iya kakkawo su. Akwai text, wajen text nan zan iya dawo da shi ne, za ku ga ya nuna ma alamar T. Sannan sai note, zan iya ɗauko shi ma in sa shi, but I don't need it. Akwai comment, Akwai price level, arrow maker, shi ma wannan mutane na iya amfani da shi wajen ganin sun yi wato sun ba abubuwan yadda ya dace. Akwai kuma trend line. Wannan trend line ɗin ma is important tun ya sashi. Akwai horizontal line. Horizontal line ban ɗauko shi ba, shi ma gashi nan na sa shi. Aha, sai mai rage mana? I think kuma wannan za ka yi kai dragging ɗin shi, ka ɗauke shi haka kamar yadda kuke gani a haka. In na zo na ɗan riƙe ɗan saman shi ɗin nan, zan iya yin dragging ɗin shi kamar yadda kuke gani haka, mai da shi duk inda nake so in janyo shi. Shi amfanin shi wannan ainihin brush ɗin, za ka yi kai zane a kan shi, ka ce ga yadda kake so abin ka ya tafi, ga yadda kake so ka yi analysis ɗinka. It's like kamar ina using ɗin shi a matsayin wannan abun kenan. Kun gane? In kana trading view, no need ka sai ka ringa amfani da waɗannan abubuwan. You can still use them like that, ko kuma ka yi amfani da wannan a lokacin da ka yi analysis ɗinka, sai ka zo ka yi ɗauko shi, sai ka taɓa shi haka. Idan ka so, you can delete it. Ina fata an fahimta. Sannan wannan kuma horizontal line ne, shi ma kana taɓa shi za ku ga ya baku abin da kuke so ku yi analysis akan shi. So I recommend mutane su ringa amfani da shi wajen wato asalin premium ɗinsu, wajen ganin cewa suna amfani da shi wato a premium way da premium abin da suke amfani da shi na wato ainihin trading view. So now I don't need it. Shi ma zan zo in taba shi kamar yadda kuke gani haka. Idan ka taba, zai kawo ma haka, sai kai wannan. Sannan kuma abu na gaba da zan yi bayani akai shine nan wajajen is a time frame. Kamar yadda kuke gani a nan wajajen is a time frame wanda mutum zai iya amfani da shi wajen gabatar da wato analysis din shi. Kun ga nan wajajen is a time frame. Sannan kuma wannan wajen shine indicate wajen candles, wannan kuma shine indicators. So duk wani waɗannan abubuwa ma they are very important wajen providing analysis na ainihin wato a wannan abin da nake muku bayani akai. So duk inda ka zo ka taɓa nan is very important ka zo ka ƙara taɓa nan. Kamar yadda kuke gani, wannan 4 hours ne. A trading view akwai 2 hour, akwai 2 minutes ma, akwai 1 second, 1 minute, 3 minutes, 1 hour, 1 day, 6 month, 12 month, range 100 ranges. To kun ga sana akwai 1 minute. In ka dawo 1 minute, za ga ga yanayin da kasuwa take. Ya danganta da wani time frame kai mastering analysis ɗinka da za ka rinka trading. So kun ga a cikin time frame shine muka yi bayani a BIP ɗinmu, wani time frame ne is the best time frame da ya kamata mutum ya ringa analysis bayan an koya muku trading. The best time frame da ya kamata mutum ya amfani da shi wajen analysis wanne ne? So already mutane sun riga sun fahimta kuma mun yi bayani a kai. So kun ga wanda yake trading da 1 minute ma still ya samu good entry a market a wajen nan wajajen. If I were the one, kun ga nan wajajen is a strong key level na strong point. Wannan ma haka is a key level na strong point. Sannan uwa uba ga inda entry market ɗin take mata wata za ka dan samu yan kuɗaɗen ka daga dan zuwa nan zuwa nan wajajen. So insha Allah bidiyon na nan zai dakata. Da wannan nake cewa sai anjima. Kada kuma ta akwai da yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za ku rinka samun su right away da zarar mun ɗora shi a cikin wato wannan ainihin wato wannan ɗin mu ɗin a wato YouTube channel ɗin nan tamu. Da wannan nake cewa sai anjima. On na bidiyon kamar kuma ta idan ne haka, kamar ina son ciccire da abubuwan da na yi ne a baya, kun gane? Then we should continue. Wannan abin yana nufin kai back ne ga abin da kai a wato baya. So ina fata an fahimta. This is it. Da wannan nake cewa sai an jima on trading. Happy trading. Bye bye.